Bayan haka, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan dare na Asabar. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1447, 21 ga watan Rabi'in al-Awwal, haka ne? Wanda ya yi daidai da 13 ga watan 9, 2025, don ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda lokaci da ya wuce mun tsaya kan aya ta 102 a cikin Suratul Araf. A yau za mu ci gaba akan aya ta 103 a cikin ita suran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, thumma ba'athna min ba'dihim Musa, sannan bayan wannan al'umma da annabawa wanda suka gabata, sai muka aiko annabin Allah Musa da ayoyinmu. Fazalamu biha, sai suka zalunci kawunansu su mutanen, biha, game da wannan ayoyi wanda aka aiko. Anzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka kalla yadda ƙarshen maɓarnata ya ƙare. In ba'dihim Musa, Allah ya ce sai muka aiko Musa alaihi salam min ba bayan su susuwa, bayan su ai bayan wannan annabawa wanda aka ambata. Mun ji kissa ta Annabi Nuh, mun ji kissa ta Annabi Hud, mun ji ta Salih, mun ji ta Lut, mun ji ta Shu'aib. Bayan waɗannan sai muka aiko da Annabi Musa alaihi salam. Wannan yana nuna akwai tazara kenan tsakanin Annabi Musa da Annabi Shu'aib, wanda wasu malamai sun sa wannan tazarar tana da tsawon gaske, wanda ba zai yiwu a ce sun yi zamani guda ba. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Wannan ne ke nuna maka ingancin abin da wasu malamai suka tafi akan cewa da Allah ya ce walamma warada ma a Madiyana, Musa kenan alaihi salam, da kuma ce wasu wa abuna shaikhun kabir. Wannan shaikhun kabir din suka ce ba lalle ne ya zamo shine annabin Allah Shu'aibu ba, saboda tazara. Babban wanda ya bayani akan wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya yi bayani akan cewa wannan babban mutum sheikhun kabir ba shine Annabi Shu'aibu ba. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, aka ce bayan wannan annabawa, ko kuma thumma ba'athna min ba'dihim, bayan al'umma waɗanda suka gabata. Dan an ambata al'ummomi waɗanda suka gabata, sannan aka biyo da annabawansu. Muka aiko Musa bayan wannan al'umman bi ayatina, da ayoyinmu, hujjoji kenan wanda suke bayyanannu, wanda suke nuna gaskiya annabin Allah Musa.
Ila fir'auna, gawa aka aiko shi? Zuwa ga kangararren mutumin nan wanda ake ce ma fir'aun, ko kangararren shugaban nan wanda ake ce ma fir'aun. Fir'aun lakabi ne wanda ake ma shugaba na Misra, kamar yadda ake ma shugaba na Faris ana ce mashi Kisra, shugaba na Rum ana ce mashi Kaisar, shugaba na Yaman ana ce mashi Tubba. Suna alƙabu ne na shugabanni nasu. To haka Fir'aun laƙabi ne ga wannan lalataccen bawa wanda yake shugaba ne a ƙasa ta Misra. Fir'aun haka ake gayin shi da kasra. Za ka ga Alusi yana hakaito ana cewa Fur'aun, ya hakaito ga malaman lugha ana cewa Fur'aun ko kuma Furai. Wannan dai abin da ya zo cikin Alkur'ani shine Fir'aun, kuma dukkan kira'o'i haka suka karanta shi Fir'aun. Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da manya-manyan mutanen da ke tare da fir'auna. Almala su ne fadawa waɗanda suke kewaye da fir'aun. To su kadai aka aiko ma Annabi Musa? A'a, dan dai abin da fir'auna ke yi tare da su yake aikata shi na lalaci. Don haka da su da su da dukkan wanda ma zai ji da'awa ta Annabi Musa, Annabi Musa an aiko shi ne zuwa gare su, amma an keɓance su ne saboda su ne aka aiko Annabi Musa dan su, sauran biyarsu suke. Ila fir'auna wa mala'ihi fa zalamu biha, sai suka zalunci kawunansu, biha, sanadiyan wannan aiken da aka yi ma Annabi Musa da ya zo da ayoyi, suka ƙaryata wannan ayoyin. Ai fa zalamu bi sababi takdhibihim biha, sai suka zalunci kawunansu saboda wannan ayoyin, dan sun ƙaryata wannan ayoyin. Kenan a nan baɗin nan fa zalamu biha sai ya zamo bace wadda take ba da sababiyya, ay fa zalamu anfusahum bi sababi takdhibihim biha, sai suka zalunci kawunansu saboda ƙaryata wannan ayoyi wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da su. Ayoyi ne wanda suke masu yawa. Allah ya ambata tara, a ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh qala idh ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Kenan Allah ya yi bayanin wannan ayoyin, fa arsalna alaihim, ga dai sanda ana gani, ga in ya fito hannu za mu gani nan gaba. Sannan Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wal dhafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. An jarabci banu Isra'ila da ayoyi daban-daban. Fa zalamu biha, sai suka zalunci kawunansu, biha, sanadiyyar wannan ayoyin. Wannan tafsiri ne. Ko kuma fazalamu ma'anar shi kafaru, dan shi zalama ya ta'adda bi nafsihi, cewa ake fulanun zalama ne, ana zalamtuhu, huwa zalamahu, ba a cewa zalama bihi. To nan ya ce fa zalamu biha.
Akwai wani abu a lugha ta Larabci wanda ake ce ma at-tadmin. At-tadmin shine a ɗauki kalima a bata ma'anar kalima, sai a ɗauki harafi wanda ita wannan kalimar ta ta'adda bihi, sai a yi ta'addi da shi. Yanzu zalamahu ake cewa ya zalunce bihi, ba zalama bihi ba. Amma ɗauki kafara, cewa ake kafara bihi, inna kafarna bima ursiltum bihi fa kafaru bih fa sawfa ya'lamun. Kaga kafara shine ya ta'adda bi harfi ba. To yayin da nan az-zulmu ma'anar shi al-kufru, sai aka yi tadmini na ma'anar shi, sai aka zo da ba li ya ta'adda biha kama ya ta'adda lafzu kafara. An gane kenan nan da az-zulmu ya zamo da ma'ana kafara bihi, sai aka ce fa zalamu biha. Alhali in zaluncin ake nufi tsantsa, za a cewa zalama hukurum, ba zalama bihi ba. Ko ya zamo tadmini din kafara aka yi mashi, kenan sai suka kafirce da ita wannan ayoyin. Ko kuma ya zamo an yi tadminin takdhib ne, kazzaba bihi wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq. Sai zamo kenan fa zalamu biha ay fa kazzabu bi hadhihi al-ayat. Dukkan wannan yana ɗauka asalin az-zulmu shine ko dai aje abu ba wurin shi ba, sai zama kishiya adalci. Adalci aje abu inda ya dace a aje shi. Zalunci kuma aje abu inda bai dace a aje shi ba. To kenan a nan ɗaukar ibada a dangana ta ga wani Allah, aje abu ne inda bai dace ba. Ɗaukar sifa ta Allah wanda ya kowa da komi, wani bawan Allah ya sa wannan rigan ya ce shi ne Allah, ana rabbukumul a'la, kamar yadda shi Fir'auna din ya ce. Ma urikum illa ma ara, ya ce shi ne Allah, in ma kuna da wasu allolin to shi ne babba daga cikin allolin. Wannan zalunci ne. Fa zalamu biha. A wata suran an nuna wannan kafircewa da suka yi da abin da annabin Allah Musa ya zo da ita da ce na ayoyi, ba wai da rishin sani ba ne. Dan Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Jerin magana kamata ya a ce an aiko annabin Allah Musa zuwa Fir'auna da ayoyi wanda ke nuna Allah ya turo annabi Fir'auna. Fa zalamu biha, sai suka zalimci kai Eh, annabi wani ce?
Annabi Musa. Fir'auna annabi.
Ah, annabi Fir'auna, annabi Musa. Aka aiko annabi Musa zuwa ga Fir'auna, fa zalamu biha, sai suka zalunci kansu da wannan ayoyi da suka ƙaryata. Kamata yayi aya ta ce fanzur kaifa kana aqibatihim, jiyan da ƙarshen su ya ƙare. To akwai wani janibi na balaga, za a aje zamiri, za a aje ismu zahir mawdi al-zamir, ba gaban za ba.
Maimakon a ce fanzur kaifa kana aqibatuhum, jiyan da ƙarshen su ya ƙare, sai aka bar maganar su ɗin, sai aka ce jiyan da ƙarshen mabarnata ya ƙare. Saboda zalunci, abinda ake ce ma aje abu inda bai dace ba, to duk al'umma wanda suke ɗauka abu su aje inda bai dace ba, to sai barna ta yawaita a cikin wannan al'umma. Kenan aje abu inda bai kamata ba, in aure ne a aura ma wanda bai kamata a aura mashi ba, in matacce a ɗauka a ba wanda bai dace a ba ba, in aiki ne a jawo wanda bai iya ba a aje, a bar wanda bai iya ba saboda bai da wanda zai shiga mai gaba. Wanda ya kamata a sa gaba a maida shi baya, wanda ya kamata a maida baya a sa shi gaba. Wannan shi ne ake ce ma aje abu inda bai dace ba. To duk al'umma wanda suke haka kan ƙarshen al'amarinsu shine barna. In likita ne ya yi karatu, karatu na sata ansa, to zai kawo buga ɓanna lokacin da za a zuwa a aje shi wuri ba tare da ya ƙware ga aikin da zai aikata ba. Haka magina in ba su iya gini ba, saboda karambani suka zo suka sa kansu, suka mai da kansu magina, to wata rana in aka ba su aiki kau za su zamo sanadiyyan kashe al'umma da yawa. Za su yi ginin da in ya ji motsuwa kaɗan zai zo ya rushe kan jama'a kuma. To da an aje abu inda ba wurin shi ba, kakka tambayi ƙaƙa ɓanna za ta kasancewa. Don haka zalunci yana kawo ɓarna. To wannan ɓarna kuma ita ce ta sa aka hallakar da waɗannan mutane. Kenan ba wai fanzur kaifa kana aqibatuhum dan su suna su sunan wane wane, sunan wane wane, sunan yan kabila kaza wane, a'a, ba dan shi yasa aka hallakar da su ba, dan barnarsu. Kenan ana kawo suna zahiri, maimakon a ce hum aka ce mufsidin, saboda a nuna maka abin da yasa aka masu wannan azaba saboda barnarsu ne, ba saboda kamar jikinsu ba, ba saboda ƙabilarsu ba, ba don wani abu da suka sifantu da shi ba. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Fanzur, ka kalla. Al'alusi ya ce ka kalla da idan zuciyarka, saboda ai ba gani yayi ba, zai iya karanta, za a sanar da shi, shi annabi a sabkan mashi da wahayi. Amma za ka ce kalla, ana nufin ya kalla da idan zuci. Ka kalli, fanzur kaifa kana aqibatu al-mufsidin, ka kalli yadda ƙarshen mabarnata ya kasance.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wa qala Musa, sai annabin Allah Musa ya ce, ya fir'aunu, ya kai fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin halittu. Wannan suratul A'raf tana daga cikin surori wanda suka taƙaice kissa ta Annabi Musa, wadda ita ce mafi yawan ƙasas wanda suka zo na Alƙur'ani wanda aka ambata menene ya faru. Lokacin da annabi Allah Musa alaihi salam ya baro Madiyan, ya guje ma Fir'aun, ya tafi Madiyan, ya zo ya tarda wasu mata suna neman su shayar da dabbobinsu, su ibi ruwa su kai gida, suna kore raƙumansu. Annabi Musa ya ce, menene sha'aninku?
Mai rauni, sai ka tsaya ka ji me yake bukace da shi. In yana cikin wani yanayi, fidda shi daga cikin wannan yanayi da za ka yi, sai wata rana Allah ya sa kai ma za ka iya shiga cikin wani yanayi, Allah ya fidda ka daga cikin wahala wadda ka tunkara. Man farraja an mu'minin aw an muslimin kurbatan min kurabi dunya, farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yi ma wani mutum bakin ciki daga cikin bakin ciki na duniya, to Allah madaukakin sarki zai yaye mashi shi ma bakin ciki daga cikin bakin ciki na lahira. To amma yanzu suka ce jin kai sai ya zaɓe maka jinkici. Yanzu abin da ake, mutum yana iya nuna kawai ya faɗi ko an take shi. Kai mai jin kai kana aje motarka, ashe 'yan tasha ne suna nan da makamansu. Za ka ga iya ganin abu alama ce ta cewa yana neman taimakon. To kana neman ka taimaka, kamar yadda Hausawa, sai jin kai ya zame maka jikici. Ashe barayi ne ke zaune suke matsala wani kawai ya waɗi kamar an banke shi. In ka yarda ka tsaya, shi kenan, kai kuma ta ƙare maka. Mutane su suka hana mutane aikata alkhairi. Annabi Musa ya ga 'yan matan da zo ya tambaye su, ma khatbukuma? Suka ce musu, la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Ba mu iya shayar da ruwa mu shiga mu yi kutsotsoniya da maza. Sai kuma suka aje uzurin, to sun san tambaya za ta zo cikin hankalin Annabi Musa, to in haka ne, me ya fiddo ku daga gida? Dandanan sai suka kara wannan tambaya wadda za ta zuwa daga Annabi Musa, me ya fiddo ku daga gida? Sai suka ce, wa abuna shaykhun kabir, babanmu tsoho ne ya girma, bai iya zuwa ya ibur wannan da kanshi, dole mu ne, kuma Allah ya samu mata ne, amma mata kuma wanda suka samu tarbiyya, wanda ya kai za ko da za su daɗe ba za su je su yi matso-matso da maza ba saboda su samu ruwa. Fasaka lahuma, sai Annabi Musa ya shayar da su ruwan nan. A ƙarshe dai aka aiko ita wannan yarinya ta zo ta tarda Annabi Musa, ya je hayyayi masu aiki na shekara 10 a matsayin sadaki na matashi. Ya dawo a cikin sahara ta Sina. Duk wanda ya je Misra, ya je wajen yawon buɗe ido, duk shekara ana zuwa a kai ɗalibai su dibo ababen da suke gudana da dutsen nan wanda ya tararrace da duk sauran ababe. Za ka gani wani irin sahara ce. To gayi da iyalan shi, ga mugun sanyi. Misra aslan lokacin sanyi, la ilaha illallah, ba sauƙi. To balle kana cikin wannan sahara, gashi da iyalan shi an sha sanyi. Sai ya hango wani haske, sai ce, umkufu inni anastu naran, ku zauna nan, ga wuta can na hango. Ya tsammanin wuta ce. La'alli atikum minha bi qabasin, yana yiwa in kawo maku wani garwashi, aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun, aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun, in dan kawo maku wani yanki da garwashi na wuta dan ku dan ji gumi-gumi. To lokacin da ya zo wurin ne, falamma ataha nudiya ya Musa. Lokacin da ya zo sai aka kira Annabi Musa, aka ce, ya Musa, inni ana rabbuk. Allah ya ce, ni ne Allah Ubangijinka ke ma magana. Don haka fakhla'na alaik, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana wani kwari wanda yake mai tsarkakakke, wanda yake mai albarka. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka, in ji Allah, fastami' lima yuha, fastami' lima yuha, saurari abin da za a yi maka wahayin shi. To daga nan ne Allah ya ce mashi, izhab ila fir'auna innahu tagha.
Je wajen Fir'auna, dan Fir'auna ya wuce iyaka, ba ma ɓannar da yake shifkawa ba, yana ganin cewa nan gaba akwai yaron da zai zo ya zamo sanadiyyar tafiyar da mulkin shi, ya rinka yanka 'ya'yansu maza yana barin mata. Wanda Allah ya sifanta wannan aiki na Fir'aun ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Yin haka a yanka maza a bar mata, me kake tunani? Allah ya ce akwai bala'i mai girma da Fir'auna yake shibka maku banna a ciki. Allah ya ce wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu laminal mufsidin. Fir'aun yana daga cikin masu girman kai kuma yana daga cikin mabannata. To ba bannan kadai ba, sai abin ya kai shi ya ce shi ne Allah. Fa hashara fanada, sai da ya tara mutane ma ya yi kira. Faƙada ana rabbukum al'a'la, ya ce ni ne Allahnku mafi girma. Allah ya ce idhab ila fir'auna, je ma Fir'auna, innahu tagha, dan Fir'auna ya wuce iyaka. Mutumin da ya wuce iyaka, Allah ya ce mashi faqula lahu qawlan layyinan a wata sura la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah madaukakin sarki ya san abin da ya wuce da abu na yanzu da abin da zai zo nan gaba, kai abin da ba ma za a yi shi ba, Allah ya san da za a yi shi ƙaƙa zai kasance. Kinan ilimin Allah ya san Fir'auna ba zai yi imani ba. Allah ya sani, Allah ya san ba zai yi imani ba. To menene amfanin a ce ma Annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan, faɗa mashi magana wadda take mai laushi? Saboda ilimi da kuɗi da mulki suna da ɗoyan mai su a hankali ake bin shi. Da ka taso sai ce wane ne kai? Kai ɗin ne da yawa kuna jin kai ɗin banza, saboda me? Yana da mulki, saboda yana da kuɗi, saboda yana da ilimi. To don haka ire-iren waɗannan mutane in ka ci sa'a ne za su saurare ka. To hikima a wajen kira zuwa ga Allah shine tafsasa magana. Kana iya aje hujjarka ba tare da ka ci ma wani mutunci ba, ba tare da ka zagi wani ba. Hujja ita ke hana mara gaskiya bacci. Daga inda ka ɗauko bama-bamai na dalilai ka aje gaba gare shi, ya kasa yadda za a iya tunkuɗa dalili guda, kuma dalilan nan sun shiga kunnuwan mutane, to ba mugun abu ga wanda bai da gaskiya kamar ya samu kanci cikin irin haka. Don haka lokacin da Fir'aun da za ku ji nan ana farawa, da ya fara jan hujjoji suna bugun shi sai ya ruɗe. Da ya fara kawar zai iya, faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu alquruni alula? Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. A wata suran qala fir'aunu wa ma rabbul alamin? Wane ne ubangijin halittu? Ba wane ne ba fa, ba wane ne ba. Ka san ya ce wai wane ne ma, ya mamai da Allahn yana ganewa, amma mene ne? Kamar yadda ka san wani dutse haka, kamar yadda ka san wani katako, shi ake ce mamma a larabci. Wai mene ne ma kake cewa rabbul alamin ɗin nan? Ba wai wane ne ba. In an ce wane ne kenan yana yiwa ma ya ce dan adam ne mai tunane wanda ya san me yake. A'a, mene ne?
Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Dan mi kai tsaye sama da ƙasa? Tsofi sun san cewa Fir'aun akwai baban shi, sun san yarintar shi, shi bai isa ce shi ya halicci sama ba, balle ya ce ya halicci ƙasa. To wannan ƙumbula ta farko kenan, bom ta farko ta dalili kenan, bai buƙatar da sai ya yi zagi. Rabbus samawati wal ardi, wanda yake ya halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, in kuntum muqinin. Sai aka ji rudewa. Qala liman hawlahu ala tastami'un? Sai ya ce ma waɗanda ke gefen shi, ba ku ji? Cikin zuciyarsa ce, to ranka yi daɗe, ina ruwanmu, ina ruwanmu? Ai kai ka ɗauki nauyin, kai ka ɗauki nauyin ku yi magana da shi, mu ina ruwanmu? A kai ne kace wa ma rabbul alamin, ya ce maka rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. To kuma in ka jiyo ka kalle mu, mu ce maka kaka. To wannan ruwa wanda ta fara samun Fir'auna kenan. Dan haka da Allah ya ce ku faɗa masu qaulan layyinan, magana wanda take mai sauƙi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To irin wannan qaulan layyinan din ne Annabi Musa ya fara da shi a cikin wannan aya da kuka ji. Wa qala Musa ya Fir'aunu, kana ji ko? Ya ɗin nan ana zuwa ne da ita saboda girmamawa. Ya kaiwa ne, kaga bai ce la'ananne ba, bai ce tsinanne ba, bai ce halakakke ba, a bai ce kangararre ba, tare da wannan dukkan su sifofi ne da Fir'aun, amma sai ya kira shi da lakabin shi na shugaba na Misra wanda ake cewa Fir'aun, tare da ya wadda ke nuna girman daraja. Ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin, ni ɗin nan Annabi Musa ma'aiki ne daga Allah Maɗaukakin sarki, ubangijin halittu gaba ɗaya. Wannan yana daga tafsasa magana. Malamai suka ce Allah nan da ya ce ma Annabi Musa, ka san wane ne Annabi Musa? Ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli. Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai Nuh, akwai Musa, akwai Isa ibn Maryam. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, lokacin da aka tashin kiyama, yana daga kanshi sai ya ga Annabi Musa yana riƙe da wani ginshiki na al'arshi. Ya ce shi bai san Annabi Musa nan ya mutu ba, ko kuma yana daga cikin wanda Allah ya ce illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so, saboda daraja ta Annabi Musa. Malamai suka ce duk wanda za ka kasance kai matsayinka na mai ilimi ko malami, duk darajar da za ka kai, duk girman da za ka kai, baka isa ka kai daraja ta Annabi Musa ba. Shi kuma wannan mai sabo wanda za ka gani bai cancanci a girmama shi ba, duk lalacewar shi, duk lalacewar shi, ko ma har ne kangarar shi ba ta kai irin kangara ta Fir'aun ba. To amma Allah ya ɗauki babba daga cikin annabawa ya aika shi ga mutumin da ya fi kowa kangarewa, amma Allah ya ce tafsasa mashi magana don sanar da al'umma cewa tafshin magana ɗin nan shi kamai da zagi a wuya. Za ka ga yi magana mai kaushi, amma in ka sanyo da ta salo mai tafshi sai ka ga ta bi ta wuce cikin sauƙi. Amma gaskiya kana iya turo da usulubi mai kaushi sai ka ga ta tada duniya, ta tada hankalin duniya. Abin da ke faruwa a ƙasashe ko makwabta na rigima ta ilimi da kuke ji, wallahi ba wani abu wanda yake sabo. Malamai sun gama gayin shi sun wuce, amma menene sun gaye shi ne da salo wanda bai ta da hankali, sai suka yi suka kare suka wuce.
Tare da wancan lokacin ya fi tsanani akan wannan lokacin, amma salon da suka faɗi wannan magana ba salo ne na tada hankali ba. Don haka wasu sai su rinka ganin kamar abu ne sabo aka faɗa, ba sabo ba ne, amma ita hikima tana aikinta. Wannan shine ya fir'aunu, ya kai fir'aun, ba tare da ya zage shi ba. Inni rasulun min rabbil alamin, lalle tabbas ni manzo ne daga Allah ubangijin halittu.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Fir'aun lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya fir'aun inni rasulun min rabbil alamin, ya kai fir'aun, ni ma'aiki ne daga Allah ubangijin halittu, kuma haqiqun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq, wajibi ne gare ni, tilas ne gare ni cewa ka in faɗi wani abu ga Allah illa alhaq, sai dai abin da yake gaskiya ne. Wannan ƙira'a kenan. Haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq, wajibi ne gare ni, haƙƙi ne a kaina ka in faɗi wani abu ga Allah sai dai abin da yake na gaskiya ne. A nan sai malamai suka ce wannan haƙiƙun ala, suka ce wannan ala ɗin tana da ma'ana ne na ba bi, ai haƙiƙun bi Allah aqula ala Allah illa alhaq, haƙƙi ne na ka'in faɗi wani abu ga Allah sai abin da yake gaskiya ne. A wannan ƙira'a kenan. Nafi' yana karantawa haqiqun alayya, ai dole ne a kaina kenan, ba ala bana kenan, nan ba zai ɗauki ala ta ɗauki ma'ana ta ba ba. Haqiqun alayya Allah aqula ala Allah illa alhaq, dole ne a kaina a matsayina na shugaba, Allah aqula ala Allah illa alhaq, ka in faɗa ma Allah wani abu wanda yake ba na gaskiya ba. Wannan kuma shi'ari ne na dukkan mutumin da ke kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, bi Allah ya kula ala Allah illa alhaq, kai ya faɗi wani abu ga Allah Maɗaukakin sarki sai abun da yake gaskiya ne. Tsoron mutane, gudun tace na ce, gudun zagi, kai ya hana mutum ya faɗi abin da yake gaskiya ne in ya san gaskiya. Ita kuma gaskiya ana gane ta ne saboda Allah ne ya faɗi wannan abu, annabi ne ya faɗi wannan abu. Duk lokacin da rigima za ta tashi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, kuma yi da abin ga Allah da ma'aiki. In ka ce abu kaza addini ne, wani ya ce ba addini ba ne, to abin da ke faisal shine a koma ma Allah, ga littafin Allah nan an hardace shi, an san abin da yake cewa. A koma ma sunna ta ma'aiki, hadithan annabi suna nan an tattara su, an hardace su, an san ma'anarsu. Ka ce addini ne, ina yake nan da can? In ka kawo magana ka ita ce magana, in baka kawo ba to baka faɗi abin da yake gaskiya ne ba a cikin addini. Don haka sai a bar maka abin da ka zo da shi. Annabi Musa ya ce haƙiƙun alayya, wajibi ne, tilas ne gare ni, Allah a ƙola alallahi illa alhaqq, ka in faɗa wani abu akan Allah in ba abu na gaskiya ba. Alhaqq Wanda yake hakki abin da aka tabbatar da shi. Don haka duk abin da Allah bai ce ma kanshi haka yake ba, kakka yarda ka ce Allah haka yake. In kuma Allah ya ce ma kanshi haka yake, kakka yarda ka ce Allah ba haka yake ba. Wannan shine kira na annabawa, kakka faɗa wani abu akan Allah abin da yake rataya da rububiyyar shi ne, abin da bai yi ba ka ce ya yi, wanda ya yi ka ce bai yi ba. Uluhiyya, abin da ya ce a bauta mashi da shi, ko ka kawo abin da ba shi ba ne ka ce a bauta ma Allah da shi. To dukkan wannan abu faɗa ma Allah abin da ba gaskiya ba ne ba. Har ka kirkiri sunaye ka sa ma Allah, ko ka kirkiri wasu sifofi ka sa ma Allah, dukka bai halitta. Kaji kamun annabin sallallahu alaihi wasallama ya zo, Annabi Musa ya tabbatar mamu da wannan aqida, shine duk abin da ya shafi Allah madaukakin sarki to tawqifiyyun ne, bi ma'ana in ya zo daga Allah ko daga ma'aiki ka faɗe shi, in bai zo ba ka yi shiru. Haqiqun ala alla aqula ala Allah illa al-haqq, ko haqiqun alayya, wajibi ne gare ni Allah aqula ala Allah illa al-haqq, ka in faɗa ma Allah komi sai gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani isra'il. Haka ne?
Na'am.
Yace mun zo muku bi bayyinatin, da wasu hujjoji wanda suke bayyanannu, min rabbikum, kuma daga Allah madaukakin sarki Ubangijinku. Wannan hujjoji shine wanda za a faɗa a nan gaba, za a faɗi wasu daga cikinsu.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فأرسل معي بني إسرائيل، كأيكو مني بنو إسرائيل كسكيسو، saboda Fir'aun riƙe su yayi, suna ɗaure yana azabtar da su. Waɗanda ke sake in suka haihi ‘ya'ya ya yanka mazan ya bar matan. To Annabi Musa ɗaya ne daga cikin su Banu Isra'il ɗin. Annabi Musa ya ce ka bar su, ka bar azabtar da su, ka bar su su in ma ba za ka yi imani da abin da na zo da shi ba, sakan mani su Banu Isra'il din mu tafi tare da su. Ai Fir'auna ire-iren kangararre irin Fir'auna bai san la lumana ba kamar yadda ake faɗa, bai san bi a hankali ba. Sai ce in kunta ji'ta bi ayatin, qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. In ka zo da wata aya wadda ke nuna kai daga Allah kake, Allah ya aiko ka, fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, zo da wannan ayar in dai ka kasance cikin masu gaskiya. Kaga a nan in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, in ka zo da wata aya to zo da ayan magane ta in dai kana daga cikin masu gaskiya. Wannan kenan Fir'auna ne ya nemi Annabi Musa ya zo da aya. A wancan surar kana ji Annabi Musa shine da lokacin da Fir'aun ya faɗi abin da ya faɗa sai ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, shin ban zo maka da wani abu ba wanda ke bayyana cewa Daga Allah nake, Allah ya aiko ni. Kaga wannan ya nuna kuma Annabi Musa shine ya fara haka. Kenan dai wannan na nuna Fir'aun da ya nemi zai taka alfarma ta Annabi Musa, shine Annabi Musa ya ce ma awalau jituka bi shay'in mubin? Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. In ka zo da wani abun, kawo mu gani. Dan haka ma ya kawo in kunta min as-sadiqin a ƙarshe, in dai kana da ga cikin masu gaskiya cewa Allah ya aiko ka, kuma kana ɗauke da wata aya wadda ke nuna Allah ya aiko ka, to zo da ita mu gani a fili.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa'alqa asahu, sai Annabi Musa daga nan sai ya jefa sandar shi ƙasa. Fa'iza hiya thubanun mubin, sai ga tana maciji ƙato namiji mai bayyanan na halitta. Daman kamun Annabi Musa alaihi salam ya zo, wancan lokacin da Allah ya kira shi ɗin nan ya ce fa'alqi, qala ya ce fa'alqi ma fi yaminika, qala wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Menene a hannunka na dama ya kai Annabi Musa? Qala hiya asaya, sanda ta ce, atawakka'u alaiha, wadda nake dogara gare ta, wa ahushu biha ala ghanami, kuma nake kakkabo ma dabbobi na abincinsu, waliya fiha ma'arib ukhra, wanda ina da wasu bukatu wanda nake biya da wannan sandan. Qala alqiha ya Musa, sai Allah ya ce jefar da wannan sandan. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Lokacin da ya jefa ta sai ga ta maciji yana tafiya. A wata sura walla mudbiran walam yu'aqib, Annabi Musa saboda tsoro sai ya ruga. Qala ya Musa la takhaf, sai Allah ya ce ya Musa kakka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Kenan wancan kamar tadribi ne gare shi ka abin ya zo mai kai tsaye. Lokacin da kuma Fir'auna ya nema, fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, lokacin da ya jefa sandan shi sai ga ya yana matsayin katan maciji. Al-thu'ban shine maciji wanda yake namiji ƙato, mubin wanda yake mai bayyanannen halitta. To anan an ce ƙaton maciji. A wata sura kuma aka ce ka annaha jannun, kamar ɗan ƙaramin maciji. Malamai suka ce wajen girma thu'ban ne, ƙaton maciji ne, amma irin yadda yake motsawa ba nauyi kamar yadda ƙanƙanan macizai suke motsawa ne. Kinan can da aka ce ka annaha jannun, kamar ƙanƙanan macizai, ana nufin wajen harakarta, wajen motsinta. Don haka aka kawo shi da ka'anna a can. A nan kuma ana nuna namiji ne macijin, kuma namijin ma mai katuwa halitta. Fa idza hiya thu'banun mubin. Wa naza'a yadahu, sai Annabi Musa ya zarike hannun shi. Wannan a wata surar Allah ya bayyana cewa Allah ne ya ce mashi adkhil yadaka fi jaybika, sa hannunka cikin wuyan rigarka, takhruj bayda, za ta fito fari tas tana kyalkyali, min gairi su, kuma fara ɗin ba wai tare da wani ciwo ya kama hannunka ba, ko a ce zabaya ne ko wani abu ya same ka wanda ke sa hannu ya yi jajawar amma rashin lafiya ce. Allah ya ce ayatan ukhra, wannan ma wata aya ce ta daban. Wa naza'a yadahu, ya fiddo hannun shi daga inda Allah ya ce ya sa hannun shi. Nan kaga ba a nuna sa hannun ba, amma a wata sura usluk yadaka wa adkhil yadaka, ka sanya hannunka Fi jaibika, a wuyan rigarka. Aka ce ya zai sa ga hamata ne ya fiddo, sai hannun ya zamo fari fat. Wa naza'a yadahu, ya ciro hannun shi, sai ga ta tana fari fat ga masu gani, tana kyalkyali.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. قال الملأ.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. Manya-manyan 'yan fada na Fir'aun sai suka ce tabbas lalle inna hadha, kaga wannan, lasahirun alim, ɗan dabo ne, masihirci ne, alim kuma ba wanda ma yake sihirin ba da sani ba, a wajen sihirin ma ya ƙware. Wannan kaga ya zo da shi da ifrat a cikin suratul Taha, saboda an kawo su da shi da Harun ne. Qalu in hadhani, sai suka ce kaga waɗannan guda biyun nan lasahira ne, matsafa ne guda biyu, yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima. Kenan sai suka ce inna hadha lasahirun alim, wannan matsafi ne kuma yana da masaniya ma akan tsafin. Yuridu an yukhrijakum, yana nufin ya fidda ku min ardikum, daga ƙasarku, bi sihrihi, fama za ta'murun, menene za ku yi umarni da shi? Wannan dai matsafi ne suke ce ma wai Annabi Musa. Kuma ya san abin da yake ma wajen tsafin. Kaga bata mutunci kenan. Allah ya aiko Annabi Musa da ya fuskanci Fir'auna da gaskiya wadda bai iya tunkararta. To yanzu mutuncin shi za a batawa, bari a ci mashi mutunci, bari a dangana mashi wani abu wanda bai tare da shi, matsafi ne. Haka suka ce ma Annabi Musa, in hadha la sahirun alim. Sannan sun san cewa a lokacin da zaka cewa matsafi ne kawai, ba kowa bane zai yarda da abin da kake faɗa. To amma tsaya ka ji, bari a ta da hankalin mutane kishi shi. Mutane kowa yana son garinsu, kowa yana son gidan shi. Cire mutum daga inda ya saba da gidan da yake zaune yana daidai da kashe mutum. Allah ce waye walau anna katabna alaihim an uqtulu anfusakum, an iqtulu anfusakum, qira'a an uqtulu anfusakum itama, aw ikhruju min diyarikum aw ukhruju min diyarikum, dukkan su qira'o'i ne. Da za mu ce masu ku kashe kawunanku ko ku fita daga gidanku, sai ya zama da fidda mutum daga gidan shi gama kashe shi ne. Mi Fir'auna ya ɗauki abin da zai ɓata Annabi Musa a cikin zukatan mutane, Cewa wannan matsafi ne, kuma matsafi ne yana sanya fidda ku daga gidajenku. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, daga ƙasar da kuke zaune ciki. Wannan ke nuna maka sharrin hakan abu ne wanda yake yana tunzura zukata na jumhur. A ce za ka sa a kori mutane a gari, za ka ta a kori mutane daga gidajensu, za ka sa a kori mutane daga inda suka saba da shi. To wannan mutane ba su cika karɓar shi da miƙa wuya ba. Wai wannan matsafi ne kuma ya san me yake wajen tsafin, yana son ya fidda ku daga gidajenku. Fama za ta amurun, da me za ku yi umarni? Yau ga Fir'auna yana jiran a umarce shi da abu. Kasan kura ta kai bango. Wanda Fir'auna nan shi ne ke cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ba wani abu wanda zan gane maku, ba wani abu wanda za ku gani sai wanda na gane maku. Duk abin da kuka ga na nuna maku, abin da na ga shine ya dace nike nuna maku. Ya ari ganin su ma. Wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ban shiryar da ku kowane hanya sai hanya wadda take ta shirya. To Fir'aunan ne da ta caɓe yake cewa menene za ku umarni na da shi, menene za ku ce mani? Shi ma kanshi al'amurra sun duburburce mashi, ya rasa kaka zan yi da wannan mutum wanda ke gaba gare shi. Annabi Musa ya tada mai hankali da dalilai wanda ya aje gaba gare shi. Sannan kuma lokacin da yake ganin bari ya tashi ko ya kashe shi ko ya yi menene, da ya ce la'in ittakhadta ilahan ghairi la'aj'alannaka min al-masjunin, zan sa ka cikin yan kaso, kenan zai je rufe shi. Yana ganin kawai zai kauda shi daga ganin mutane. To yana jefa sai ce a walau ji'tuka bi shay'in mubin, ban zo maka da wani abu wanda ke mabayyane. Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin fa alqa asahu. Daga nan Annabi Musa ya jefa sanda, sai ga ta maciji ya tashi gaba ga Fir'aun. Ya ji tsoro sosai, kenan ya san wannan Annabi Musa ba abu ne wanda za a yi wasa da shi. To yanzu ya gigice yana neman shawara. Fama za ta amurun, menene za ku umarni da shi? Wannan fama za ta amurun an ce magana ce wadda ta Fir'auna yake ce ma wannan fadawa nashi wanda ke tare da shi, menene za ku yi umarni da shi? Suka ce abinda ma ke nuna magana su ne magana Fir'aun ce, saboda ya yi masu magana ta jama'a, menene za ku yi umarni da shi? Ta'murun ana yin ta ne ga wanda suke jama'a, shi kuma Fir'auna shi kadai ne. Wasu suka ce a'a, da ya ce masu inna hadha la sahirun alim, wannan fa ƙwararren matsafi ne, yana son kuma ya fidda ku daga garinku. Daga nan magana Fir'auna ta dakata. To su fadawa sai suka ce fama za ta amurun, ranka ya daɗe, me za ku yi umarni da shi? Duk wannan malaman tafsiri sun faɗi haka. Jam'i kuma da aka ma Fir'aun jam'i ne na girmamawa kamar yadda suka faɗa. Amma malamai suka ce abin da ke nuna magana ce ta Fir'auna ke masu, qalu arjih, kenan wannan ya nuna ansa ce akan shawara da Fir'auna ya nema, da ya ce menene za ku yi umarni da shi, wace shawara za ku iya bani? Qalu arjih wa akhahu. Akwai arjihi, akwai arjih, jinkirta mashi, wa akhahu, da ɗan uwan nashi Harun.
Wa arsil fil madaini hashirin, ka aika cikin garuruwa hashirin, ana mai tara madaba, matsafa. Ya'tuka bi kulli sahirin alim, za su zo maka da ƙwararrun waɗanda suka iya tsafi. Kenan wannan sanda da yake jefawa, in dai tsafi ne, to ai lokacin shi biki. A je a aika cikin garuruwa, za su kawo maka ƙwararrun matsafa wanda za su iya tunkara Annabi Musa alaihi salam. Ya tuka bi kulli saharin alim a wata sura, wanda suke sun ƙware wajen iya tsahi din. Kuma a nan gaba za ku ga cewa lalle tabbas sun ƙware din. Shikenan, ya tuka bi kulli saharin alim. A nan ya kamata mu tsaya bakin inda Annabi Musa ya jefa sandar shi, ya fiddo hannun shi, suka ce to matsafi ne, bari su tattaro matsafa. Sati mai zuwa za mu ji ƙaƙa za ta ƙare da sanda ta Annabi Musa da kuma igiyoyi na matsafa. Ila zalikumul hin ريثما نلتقي، نستودع الله دينكم وأماناتكم وخواتيم أعمالكم. على خير نلتقي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. حياكم. إن أكوي تنبيا أن الله.